Duniyar nan Allah ya hore maka wasu abubuwa, bai hore maka wasu abubuwa ba. Allah ya hore maka kama rakumi ka daure, ka kama menene jaki abin ne, amma bai hore ma sauro ba. Sauro dan kankani Allah bai hore maka shi ba. Sai ya wahal da kai har gari ya waye, ka kasa bacci, ka daki fuskanka, ka daki bango, ka yi wa Allah bai hore maka. Me horewa ce daga Allah. Wannan matan da ka aura, sai in Allah ya hore maka ita zaka ji daɗin ta fa, zaka more ta. Wannan mijin da yake aure, sai in Allah ya hore miki shi zaki ji daɗin shi. To wanne ne sharaɗin jin daɗin? Waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Wallahi tallahi, gwargwadon aiwatar da wannan aya, gwargwadon jin daɗin matarka. Mawaddatan, ina mana mawadda? Eh? Ya ba faɗuwa ne? Wa rahma, da jin kai. To auna ka gani kai da matarka ya kuke rayuwa. Duk sa'an da ta ci arzikinka za ta zo ta durkusa ta yi godiya. In ka ba ta kuɗi ta yi godiya. Ba arzikinka ba ne ba? Kai in ka ci arzikinka, arzikinta kana gode mata? Ba arziki ba ne? Ba arzikinta ba ne ba da Allah ya bata ba? Iya yin abinci ma, abinci mai zaki ba arziki ba ne ba? Iya kwalliya ba arziki ba ne ba? Kaza da kaza duk ba arziki ba ne ba? Kai ne in ka ba da kuɗi a durkusa ai ma godiya. Kai ne in kai kaza ai ma godiya. Kai in ai ma kaza, dan Allah kana godewa? Kana yabawa? Wallahi ba za ka ji daɗin rayuwa ba. Mawaddatan. Ina mana mawadda? So duk abin da kake so, wanda kake so kana bata mishi? In ya bata ma sai ka kau da kai, saboda kana son shi. Saboda kana son shi. Mawaddatan, soyayya, kana son ta tana son ka. Wannan soyayyan yana buƙatar me? Return ko? Abin da kai. An gaida baturen Ingila, kana ba da haƙuri. Abin da ake so shine abin da kai kana son a yi maka, abin da aka yi ma kai ma ana son kai. Ba haka ba ne ba? Kai ma ana son kai. Kana kamanta wannan? To sa'an nan mu zo mawadda din kadai, in ka zauna dan Allah kowa ya je gida yau ya tunani ko da awa ɗaya ne kai bincike gani. Wa rahma, ina ma na rahma? Tausayi da jin kai. Tausayi da jin kai. In baka da lafiya, kanka na ciwo, shikenan makarkata take, ba ta da zama ba, ta ga zama ba. Kai ko tana kwance ba ta da lafiya, sai me? Bai damu ba, haka ne? Wallahi tallahi haka ne. Akwai rahama? Akwai tausayi? Eh? Ai me? Wa ya hana aje a nemo a kawo? Zancen tausayi ba shi kana zaune ba fa. Kana wajen nema, kana wajen tausayi ina yake, a kafa yake ko a zuciya? Kaji ko? Kaji wanda suka kware cikin rayuwa. Wai kana wajen neman kowane minti 5 shi ka bugu waya, yaya jikin? Allah ya ba da lafiya, ya me kike so a sawo miki? Wataƙila ya shekara 40 yana zaune da mace kenan. Kaga ya samu experience ko? Wai ba a kafa ba ne. Ko ka je neman, tausayin na nan, za ka iya amfani da shi. To wayannan guda biyu, mawaddatan wa rahma, wallahi gwargwadon jin daɗin matanka ko aure, gwargwadon yadda ka aiwatar da waɗannan ayoyi, don Allah ne ya kafa wannan dokar. Sa'an nan aya ta biyu, litaskunu ilaiha. Ma ma'ana litaskunu ilaiha? Don ku samu sukuni da nutsuwa da kwanciyar hankali da jin daɗi. Ta samu sukuni da kwanciyar hankali da jin daɗi game da kai. Kai ma ka samu sukuni da kwanciyar hankali da jin daɗi game da kai da ita. Hakan na faruwa sosai? Yana da wahala ko? To sa'an na ce hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna. Ina mana libas? Sutura. Sutura ce gare ka, kai ma sutura ce gare ka. Yanzu sai mutum ya keta suturar sa yar?
Ko da wasa za ka bar ajuwar kuskure nata? In ka bar aka ji wani kuskure nata, ka rufe asiri? Ko da wa, eh? Ya yi mai? Ka ji ko? To ya rama shi ma. Wa'annan ka'idoji fa, wanda ya halatta aure don ayyado fa, shi ya shimfiɗa, sai ce abin da yadda nake son aure ya tafi kenan. Gwargwadon jin daɗin matarka ko jin daɗin aure, in za ka aure gona huɗu ka koyare su ka dago ko 100, wallahi tallahi ba za ka ji daɗin aure ba, sai ka dawo ka bi tsarin da Allah ya gindaya ya shirya, sai ka fi kowa jin daɗin rayuwa, sai ka fi kowa jin daɗin aure, sai ka fi kowa jin daɗin rayuwa, sai ka fi kowa jin daɗin aure. Haka ne ko ba haka ba ne ba? Za a yi tunani, a yi bincike, sati mai zuwa an zo a tattauna. Eh,